Tare da taimakawar alƙali Sunusi Ɗan Baba. Malam Ukasha, wannan plaque ɗin akwai no. To, da wannan ne kuma za mu je zuwa ga jin wasu 'yan kalmomi na sanya albarka daga shi uban namu. Salamu alaikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، wato kalma guda da zan fara ambatawa ana ita ce godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah, mun gode maka, mun gode maka. Wannan taro da kuka yi karamci ne gare ni, babu irinsa. Khairun nasi manyan fa'un nasa. Na saurari gabatarwar kowanne daga cikinku. Kowannenku yana amfanar da al'umma. Wannan kadai idan Allah ya dube shi ya sanya shi a mizani, ya ishi bawansa kaiwa ga tsira. Na gode Allah, mun gode Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, Allah ya inganta bayanku, ya kyauta ƙarshenku. Wannan ya tabbatar mana da cewa fatan da muke na cewar mu yaye ɗalibai su zamanto mana jakadu, ambasadoji, duk inda suke suna nuni zuwa mashayar da suka fito, suna nuni da cewar ba karatu kawai suka koya ba, a'a, sun koyi karatu, Allah ya gama musu da tarbiyya. Wannan kadai, fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith, ya ishi ɓangaren harshen Larabci na Jami'ar Bayero alfahari, ya ishi Jami'ar Bayero alfahari. A yau wajen da kuka bari kuka fita, ga shugaban ɓangaren wanda shaida ne, ‘yan uwanku, wakilanku su ne alfaharin wajen, su suke riƙe da wajen. Babu aiki da zai gudana ya tafi a samu nasarar da ake buƙata idan ba da hannunsa a ciki ba.
Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Idan muka fito waje, unguwanni, jihohi, ma'aikatu na tsaro, na ilimi, na zamantakewar al'umma, duga shi ko'ina wakilcinku ya kai, kuna ba da gudunmawa. Gaskiya alhamdulillahi, alhamdulillahi. Wannan taro ai ni kuka yi wa, ni kuka yi wa. Allah ya yi muku, Allah ya yi muku. Shawara ta ƙarshe da zan baku shine, a yadda kuke, ku lazimci riƙe gaskiya, komai rintsi, komai wahala. Allah ya kawo mu lokacin da muke karantawa, muke jin cewa wanda zai riƙe gaskiya tamkar wanda yake riƙe da garwashin wuta ne a tafin hannunsa. To ku riƙe ta, kar ku damu da ƙunan. In Allah ya da ƙunan zai zamanto muku alkhairi, ya zamanto wa ajiyal da za su zo a bayanku alkhairi. A yadda kuka haɗa kanku, yana da kyau ku ci gaba da bibiyar juna da tallafa wa juna da shawarwari da dukkanin hanyoyin da za su kai ga haɓakarku, haɓakar zamanku, da haɓakar tattalin arzikinku, da haɓakar rayuwarku gaba ɗaya. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.